Assalamu alaikum, Malam Sani Adamu.
Na'am.
An ce kai ne wanda kuka yi zama da shugaban ƙasa, kuka yi rayuwa da shi. Kuma shekara da ya wuce an sassa hotunan Kaduna, ko shin ka samu ganin shugaban ƙasa?
Eh, ni ne. Ban samu ganin shi ba har yanzu.
Me ya faru?
A ban san abin da ya sa ba.
To, za ka iya gaya mana irin rayuwar da kai da shugaban ƙasa a baya, saboda mun ji labarin a baya, amma kuma mu mun ɗauka ko ka samu kallon shi cikin wayannan shekaru da suka wuce na baya.
Ban samu ganin shi ba har yanzu. Ni rabona da shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari, shugabanmu na Najeriya, shugaba mai adalci, na daɗe rabona da shi. Na zauna da shi 1964 a Lagos lokacin da ya gama makarantar soja. Ni kuma ina cikin soja lokacin, ina Lagos Garrison Organization SNT a Yaba Lagos. Shi kuma aka yi posting nashi, ni ina zaune a Ashanti Barrack. Shi ne ofisan mu mai kula da motocin da suke Lagos gaba ɗaya a wannan lokaci. Ubangiji Allah ya haɗa ni da shi, shi ne ubangidana, aiken gidan shi da waɗansu ayyuka duka ni nake yi a wannan zamani. To, Ubangiji Allah da ikonsa kuma sai ya sa aka yi promotion nashi ya koma Supreme Court na Lagos na sojoji. Ni kuma ina nan ina driver ɗina a Lagos. Na nemi transfer, aka yi transfer ɗina wannan a Talare a Kaduna. To, da aka yi posting ɗina na zauna a Kaduna a Talare, ina nan ina nan bana jin labarin shugabanmu Alhaji Muhammadu Buhari har yaƙi ya tashi. Ban sake ganin shi ba sai a lokacin yaƙi. Mun zauna da shi a Lagos a daji. Ni nake
Ana nufin kun yi yaƙi da shi, wani yaƙi da wani yaƙi kuka yi tare da shugaban ƙasa?
Mun yi yaƙin Biafra tare da shi.
Har yaƙin Biafra tare?
Yaƙin Biafra da ya
Za ka iya gaya mana ya kuka yi yaƙin Biafra, ko zai iya tuna in ya ga wannan bidiyon?
Eh to, lokacin da aka yi yaƙin Biafra, shi yana patrol yana cikin Land Rover, ni kuma na tuƙa mota na ɗauko casualty zan kai su Makurdi daga daji. Sojojin da aka ji musu ciwo zan kai su Makurdi wajen da za a yi musu magani. Sai mota na tana tangal-tangal tana nema ta faɗi. Shi kuma yana shi ne officer patrol na wannan lokaci. Shi kuma ya gudu da Land Rover ya sha gaba na, ya ce me ya faru da mota na? Na ce a mota na wannan na ɗauko casualty, naman da aka yanka mana na daji na shanu da aka ba mu mu sojoji, gashi an ba nama yana gaban motar na ina ci, yaji ne shiga ido na, motar take nema ta faɗi. Sai ya ce da ni to in yake yi a bayan na gama cin nama in yi saurin kai casualty hospital. Na ɗauki casualty na kai su. Muna nan da na kai su na dawo, shi yana nan yana tare da mu. To, Ubangiji Allah ya sa sai aka kama Ikom, aka kama Bansara, aka kama Obudu. Buhari muna nan A yaƙin Biafra ne, duka wannan ƙasar Biafra ne.
Duka yaƙin Biafra wannan?
An kama Ikom, an kama Obudu, an kama Bansara, duk Buhari na nan muna tare da shi duka.
Mun ji kuma kaman ka ce ka yi rayuwa da shi a nan Maiduguri lokacin da aka ba shi gwamnan Maiduguri.
Eh,
Ko za ka gaya mana rayuwar da kuka yi da shi?
Eh to, lokacin da yaƙi ya ƙare ni sai aka transfer ɗina na koma a Talare. Daga nan lokaci na dai sai na ritaya. Da aka juyin juya hali da na ritaya aikin soja, na zo nan Maiduguri na kama aiki, ina zaune a Maiduguri ina aiki a sakatariyar Maiduguri, ina protocol lokacin. Shi kuma sojoji suka naɗa shi ya zama gwamna a cikinsu, aka dawo da shi nan Maiduguri, yana laftanan kanar. Aka dawo da shi nan Maiduguri, da ya zo yana duba ma'aikata, don shi komai sai idonsa ya gani, ba ya yarda da wai jita-jita ko wani abu ko wani mukami ne, ba ya yarda sai ya gani, sai idonsa ya gani yake yarda. To, da ya zo yana duba group na direbobi, group na ofisoshi da sauran manya-manyan ma'aikatu na gwamnati, sai ganin na zaune a gindin tsamiya, mu direbobi muna zaune, sai ya ce "Ah, Sani, wannan Sani Adamu."